أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 27 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 23 ga watan 10 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan Ghazwat Hunain, yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi daga garin Makka. Bayan ya buɗe garin Makka, manzo ya wuce Hunain. Hunain na daga cikin yaƙoƙi da aka yi wadda reshi ya kusa juyewa da mujiya akan musulmai. An dan sha wahala kaɗan a karan fari saboda wani laifi da suka yi su musulman, amma daga baya kuma Allah maɗaukin sarki ya kawo agaji. Mun yi magana akan tafiyar da su abokanan gaba suka yi daga garuruwansu zuwa farfajiyar Hunain. Sannan kuma mun yi magana akan yadda aka tattauna da shugaban tafiyar da irin wauta da ya so yi na ɗebo mata da yara da dabbobi da dukiya da komai, shine Malik bin Auf, wajen a zo yaƙin a sa wa'annan dukiyoyi da mata da yara a baya. Idan mutum zai gudu sai ya ga matan shi, ya ga 'ya'yansa, ya ga dukiyarsa, to ba zai gudu ya bar su ba, zai tsaya a yi mutuwar kasko. Wannan shine tunanin Malik bin Auf. To amma dattijan da aka taho da shi za a je yaƙin, Duraid bin Summa, sai ga cewa wannan tunanin babu hankali a cikinsa, yarinta ta yi yawa a ciki. Idan mutum ya ga zai mutu, ya ga mutuwar ruwa-ruwa, maganan ya fara tunanin yana da mata, yana da yara, yana da dukiya, yana da dabbobi, ai bata mata so ba. Shi ranka yana gaba da komai naka. To mun zo mu yi magana akan yadda shi Malik bin Auf ya tura wasu 'yan leƙen asiri su je su leƙa masa tawagar musulmai da adadinsu da makamansu da irin shirinsu. To amma su wayannan mutanen da suka je, Allah madaukin sarki sai nuna musu wani abu wadda zai ƙara firgita shi Malik bin Auf da tawagarsa. Da suka tafi suka dawo, sai suka dawo gaba ɗaya jikinsu yana ɓari, jikinsu yana rawa. Ya ce, me haka ɗin? Daga aika ku je ku leƙo mana ya suke makamansu, ƙarfinsu, manpowansu, kawai sai ku dawo kuna ɓari. Suka ce, ai mun ga wani abin da baka gani ba ne. Mun ga wasu mutane ne farare sol-sol akan dawakai baƙaƙe ƙirin-ƙirin. Don haka gaskiya mutanen sun tsorata mu, ba mu san ma ya aka yi muka samu kanmu a cikin wannan halin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tura sahabinsa Aba Hadrad al-Aslami ya je ya masa leƙen asiri, ya shiga cikin mutanen, fa yuqima fihim, ya zauna cikin su har sai ya ɗauko manzala labarin ya suke, makamansu, shirinsu, yawansu, ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan bayanin. Idan za a yi yaƙi haka ake wannan leƙen asirin, saboda kusan suwa za ku tunkara. Idan mutane sun ninka ku sau 10, ba ku san Adadin ya kai haka ba sai da kuka zo, to sai ku yi mutuwar tsaye. Sai ku zo yaƙi amma kuma kuna ba da haƙuri. Za mu tashi da Malik ya ce ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam yughadiru Makkata ila Hunain. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya bar garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tinkari farfajiyar Hunain inda za a je a gwabza yaƙin. Wa fi yawmis sabti, Malik ce wa fi yawmis sabt, a ranan Asabar asadisu min shahri Shawwal, Malik ce a 6 ga watan Shawwal, shekara 8 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kenan shekara 2 rage Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ga Allah. Ghadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Makka ya tafi zuwa filin Hunain. Wa kana dhalika al-yawm at-tasi ashara min yawmi dukhulihi fi Makka. Malici wannan kuma yayi daidai da ranar 19 ga yinin shigarsa garin Makka. Kenan idan ka irga daga ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka, rana ɗaya, biyu, rana na 19 da shigowar manzon Allah garin Makka don ya buɗe ta, a ranan kuma Annabi ya bar garin Makka ya tafi Hunain. Kharaja fi 12,000 min almuslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin tawagar sojojin musulmai mutum ɗai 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 har mutum 12,000, wanda wannan sojoji ne kowanne akwai inda ya ƙware. Akwai 'yan sojojin kundin bala wanda ake ce al-kuttab, sojojin kundin bala, special forces. Akwai almaimana wanda su a gefen dama suke tsayawa, akwai almaisara, akwai wanda suke tsaya a gefen hagu, akwai da su kuma 'yan backup ne, 'yan baya ne, idan wayannan gaba ɗaya sun buɗa to su kuma ya shigo. Lokacin da wayannan ke yin aiki suna buƙatar tallafi, wayannan suke tallafa musu na baya. Idan wayannan suka gaji za su dawo baya, ya zama suna ba da support, wayannan kuma su matsa gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya mayaka ɗai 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 mutum 12,000. 10,000 mimman kanu kharaju ma'ahu li fathi Makka. Mutum 10,000 a cikin wayannan mutanen, mutum 12,000, to a cikin su mutum 10,000 su ne ya tawagar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da su daga garin Madina zuwa birnin Makka domin a buɗe garin Makka. Kenan kaga mutanen da aka ƙara a garin Makka aka tafi da su mutum dubu nawa? Wa alfani min ahli Makka. Mutum 2,000 kuma ƴan Makka ne. Su ana aka same su aka wuce da su, su riba kafa ne. Eh, su anan ne, daga nan ne kawai aka yi plus da su aka wuce filin yaki. Wa aktharuhum hadithu ahadin bil Islam. Mala yace mafiya yawa a cikin wayannan mutum 2,000, mafi yawan su ba su ma daɗe shiga musulunci ba. Wasu dab Annabi zai zo Fathu Makka ma suka musulunta, wasu ma sai da aka ma zo aka yi Fathu Makka din ma suka musulunta. Haka zaka samu wayannan suna ji da zafi zafin musuluncin a tare da su. Eh, shi ƙarfe da zafi zafi ake dukansa. Da haka lokacin imaninsu yana ambaliya. Da haka su suna ji da zafin musuluncin yanzu yanzu suka shiga. Wasta'ara min Safwan bin Umayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a kaya daga Safwan bin Umayya miyata dir'in. Manzo Allah ya ari sulke guda 100 bi adatiha, tare da kayan sulken, shine kamar takubban su da kibiyoyin su da kwai da bakar su, haka ake hadawa sai a bayar. In ka zo zaka ari kayan yaƙi haya, zaka ari hayan kayan yaƙi, to za a baka complete set ne. Set ɗin akwai wannan bulletproof rigar, akwai makari dir, shine dir'ul makari, akwai takwabi za a baka, akwai kibiya za a baka, akwai kwari za a baka, da duk abin da mayaƙi yake buƙata mutum zai haɗa ya baka. Sai to akan 30,000 ne. In ka tafi ka dawo, za ka dawo mishi da kayan shi gaba ɗaya, matuƙar baka lalata ba, sai ka biya shi kuɗin hayarsa, sai ka tafiyarka. Duk abin da ka lalata kuma to za ka biya kuɗin lalatawar da ka yi, don shi haya ya baka. Wasta'amala ala Makka Attab bin Usaid, ko wastu'mila ala Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gwamna ko ya bar wakili wanda zai kula masa da garin Makka. Ya bar sahabinsa mai suna Attab bin Usaid. Da haka manzo Allah ya ce ka zauna, kai ne zaka kula da affairs na musulmai da ayyukan da ya kamata a yi, aikace aikace, aikin shugabanci, duk abin da ya zamante ni ya kamata na yi, A ba a matsayin shugaba ba a matsayin annabi ba, to kai na barka ka zauna. Shine ustu'mila ala Makka. Manzo Allah ya wakilta shi a garin Makka, ya zamanto shine zai wakilci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har annabi ya tafi ya dawo. Kamar yanzu kaga idan gwamna zai tafiya zai bar deputy governor ko? Idan shugaban kasa zai tafiya zai bar vice president. Idan shi ma zai tafi sai a bar shugaban yan majalisa. To hakan nan dai ba a barin gari babu shugabanci. Musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a bar mutane hakan nan babu shugabanci. Shi yasa ma kake ganin lokacin da aka samu dan yamutsi tsakanin Nana Aisha radiyallahu anha da Sayyidina Ali bin Abi Talib akan wanda suka kashe Sayyidina Usman, ya za a yi da binciko su? Sahabbai da Sayyidina Ali bin Abi Talib suna ganin cewa ai ba za a iya binciko wanda suka kashe Sayyidina Usman ba, dole sai an shugabantar da shugaba, shi zai yi aikin, shi ya samu kwamiti, suwa za su yi binciken, suwa za su gano. Dole idan babu shugabanci wannan ba zai yi ba. To shi sa ba a taɓa barin garin musulmai a bar shi hakan nan babu shugabanci. To sai a waye gari ya zama fauda, hayaniya za ta yawa saboda babu wani wanda zai hukunta mutane. Walamma kana ashiyatan ja'a farisun. Mala ya ce da yammaci kawai can da yamma sai ga wani kwamandan yaƙi ya taho, wani gwarzon mayaƙi ya taho. Faƙala, sai ce ni talatu jabalu kaza wa kaza. Yace ya manzo Allah, na hau kan dutsi kaza da dutsi kaza. Fa idza ana bi Hawazin ala bakrati abaihim. Yace ya manzo Allah, sai na tarar da kabila Hawazinawa tare da jama'ar iyayensu. Kenan ka iya cewa sun taho kwansu da kwarkwatarsu, shine jama'atu bakrihim. Sun taho kwansu da kwarkwata da manyansu da ƙananansu da kowa, sun yo gayya cincirindo. Bizonihim, da ma hadda hudajansu, irin ɗan keke da ake yi da zaka samu, za a samu raƙumi ko a samu doki, sai a masa kamar wani abu kamar keke, sai a ɗaura wani ɗan ɗaki hakan nan, ana sa sarauniya da masu mulki da waye a ciki. To yana gaya maka kenan an taho da kowa da kowa, har da masu mulki aka taho, kowa da kowa. Wa namihim, da ma tumakansu da awakansu, komai da komai na dabbobinsu an haɗo su, da raƙumansu, dawakansu, tumakansu, awakansu, duk ya manzo Allah na ga an taho da su. Wa sha'ihim, da akuyoyinsu, ijtama'u ila Hunain. Ya manzo Allah, na ga sun cincirindo, sun taru, sun ɗauki hanyar tafiya Hunain. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Wa qala, manzala sai ce tilka ganimatul muslimina gadan insha Allah. Manzala ya ce ai wannan abin da ka gani gaba ɗaya ganimar musulmai ce gobe in Allah ya yarda. Wala taqulanna li shay'in fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Manzala ya ce gobe in Allah ya yarda, in Allah ya yarda gobe da wannan tumakan da awakan da mutanen da maka hango din da dukiyar da komai da komai gaba ɗaya gobe zai zanto ganiman mu ce in Allah ya yarda. Da haka ko an tattaro dukiya ne an kawo mana. Wa tatawwa lil hirasati, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura domin a je a masa leƙen asiri. Tilka laila, a wannan daren manzo Allah ya tura wani sahabi Anas bin Abi Murthad al-Ghanawi. Manzo Allah ya ce Anas, ka je ka mana leƙen asiri, ka mana survey, ka bincika ka ga yawan su ya yake, ƙarfin sojojin su ya yake, ya tsare-tsaren yaƙin zai kasance, suwaye aka sako a gaba, suwaye a dama, suwaye a hagu, suwaye a baya, suwaye kaza, ka bincika ka gano mana dukkan bayanansu. Wa fi tariqihim ila Hunain, malaka hanyar tafiya zuwa filin Hunain, ra'au sidratun azima. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suka ga wata itaciyar magarya babba, kadra, koriya shar, yuqalu laha zata anwaqi, ana ce mata ma'abociyar makalatar kubba. A da a jahiliya suna da itacai da idan ana tafiya za a tafi yaƙi, a kowace hanya akan samu irin wannan itacen, sai a ɗan yada zango, kowa sai ɗan makala takwabinsa a jiki, wai yana neman albarkar wannan itaciyar matakwabinsa in ya je filin yaƙi, kawai takwabinsa ya zama yana taɓa mutum kawai filla wuya zai yi. Da haka mabociyar neman albarka ce. Kanat al-arabu tu'allaqu alaiha aslihatuhum. Larabawa sun kasance suna makalkala Takubbansu a jikin wannan itacen, wannan itaciyar magarya koriya, suna makalawa don neman tabarruki. Wa yadhbahuna indaha, suna ma yin yankan dabbobi a jikin wannan itaciyar don neman albarka wai. Wa yaqufun, kai ai har ma dawafi suke mata, kewaya ta suke. Ana zaman dirshan a jikinta, wasu na zaman dirshan suna roƙon albarka, wasu kuma suna kewaya ta, ana neman albarka a jikin itaciya. Faqala ba'du ahli al-jayshi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wasu cikin tawagar sojojin sai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin tawagar sojojin da manzo Allah ya ɗebo a cikin mutum 12,000 nan, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Zaka sa mutane da yawa wani lokaci, musamman ma wanda ya shiga addinin musulunci sabo sabo, zaka samu wani lokaci sai a hankali. Wani abin na shirka sai kaga ba zai iya bari da wuri ba, wani abin ba zai ma tukunna san shirka ba ne, zai ta kwadawa tukunna. Allah ya ji kan Malam Mustafa mai tukunya, malami na da ne karatu gaban shi. Ko da shi ga sauran ƴan uwan mu mai Malamin Mursali bin. Akwai wani mutumi da ya musulunta a wajen su a wancan lokacin fa, wani dan gwaza. To sai a kafin ya musulunta dama yana yawon neman mata haka. Da ya musulunta ma sai ya ci gaba da yi. Rana ɗaya an zo ana magana, sai aka ce ai zina ba kyau. Sai ce mene zina ɗin? Sai aka ce neman mata. Sai ce kai, ba kyau kuma? To me laifinsa? Kuɗi zan bayar fa na yi abu fa. Sai malam ya masa wata tambaya ta ilimi. Sai ce yanzu idan kana da kanwa zaka so wani da kanwarka? Sai ce kai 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 kai, a ba malam kuma ya haka. Idan kana da mahaifiya zaka so wani? Ya ce a kai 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 kai, ya fa goggo fa, inna fa? Ya ce a duk bana so. Sai ce wasu to ai wannan yar wani ce, goggon wani ce, innar wani ce, kuma mamar wani za ta zama. Sai ce kuma fa ashe fa abin haka ne ba ko? A farkon bai gane karatun ba sai da aka masa bayani. To kaga idan mutum musulunta wani lokaci sabo sabo zaka samu akwai sabuwan da shi ba zai na ganin kamar ma laifi ba ne. To su suna ganin cewa wannan ba laifi ba ne. Suka ce ya manzo Allah ij'al lana zata anwadin. Suka ce ya manzo Allah ka sanya mana itaciyar neman albarka mana, kama lahum zata anwat, kamar da su ma ya manzo Allah suke da itaci arna, su mutanen da muka suka to za su yaƙi mu, su ma suna da mabociyar itaciya, mabociyar neman albarka. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Ana faɗin wannan kalmar inda ta'ajjub, lokacin da wani abin da zai baka mamaki ko ga wani abin da ya baka takaici, sai ka ce Allah mai iko, Allah mafi girma. Qultum wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ya ce wallahi na rantse da wadda rayuwar Muhammadu ke hannunsa. Kun faɗi irin abin da kama qala qaumi Musa, kamar irin abin da tawagar Annabi Musa alayhi salatu wassalam suka ce masa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka ce ya Musa ka sanya mana Allah dan mutum mutumi mana, dan gunki mana, mu dinga bauta masa kamar da su ma suke da wani mutum mutumi suna bauta masa. Annabi Musa lokacin da ya taho da jama'arsa daga ƙasar Masar, za su tsallake tekun Naharu Nil, za su tsallake tekun ƙasar Masar don su tsira da rayuwarsu da addininsu. To an ɗan yada zango hakan nan ana hutawa, mutanen Fir'auna sun to a baya sai suka yada zango. To sai aka ɗan ciro wani gunki hakan nan ake ɗan bauta masa. Suka ce ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka ce ya Musa ka sanya mana mu ma mana dan wani Allah, dan mutum mutumi haka nan da za mu na bauta masa. Kai da su ma gashi suna dan mutum mutumi da suke bauta masa. Ai Allah ƙarami ne, za mu riƙe shi ne, inna ma na'buduhum la yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ai muna bauta su wayannan ƙanana ƙananan allolin ne dan su kusantar da mu ne, su kai mu ne zuwa ga Allah babba. Da haka ai ba wani laifi ba ne. Shi Allah yayi girma a ce mu mun je kai tsaye muna bauta masa. To amma a dan samar dan wani tsari da za mu riƙa muna bauta masa, shi kuma ya kai mu zuwa wajen Allah babba. Annabi Musa sai ya ce innakum qaumun tajhalun. Annabi Musa sai ya ce tabbas lalle ku tawagan mutane ne wanda tare da ku har yanzu akwai jahilcin kafirci. Akwai jahilci. Ana ta kaɗe muku shirka, ana ta kaɗe muku bautar wani Allah, amma a lokaci guda kuma ƙara ma neman ku yi kuke yi. Inna hasunan, manzo Allah ya ce haƙiƙa tabbas tafarki ne. La tarkabunna sunana man kana qablakum. Manzo Allah ya ce da sanna san za ku dinga bibiyan tafarkin wanda suka gabace ku. La tarkabunna Sunan man kana qablakum. Manzo Allah ya ce da sannu za ku dinga bibiyar tafarkin wadda suka gabace ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai za mu dinga bibiyar tafarkin Yahud da Nasara. Manzo Allah yake cewa sawu da sawu. Manzo Allah ya ce inda a ce za su shiga ɗan ramin gafiya, Annabi ce sai mun bi su mun shiga ramin gafiyan nan, tsammanin mu inda duk inda suka shiga nan ya fi romo romo, nan ya fi daɗi daɗi. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, suwa kake nufi, Yahuda Nasara? Manzo Allah ya ce idan ba su ba wa nake nufi? Kaga kamar ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare mu ga halin da muke ciki. Duk abin da suka yi sai muna ganin kamar shine wayewar. Idan ma baka yi ba za na ganin kamar baka yi baka waye ba. Musulmi ne ake tambayar sa yanzu da za a bashi dama ina yake so ya ji a rayuwarsa. Bai taba zuwa aikin hajji ba, bai taba umara ba, amma ya ce so yake je ga Ingila. Bai taba zuwa aikin hajji ba, bai taba zuwa umara ba, amma shi babban burinsa a rayuwa shine je Ingila. Musulmi ne za ka ga wanda ba musulmi shi yake burge sa. Dan ƙwallo za ka ga ya saka rigarsa da sunan dan ƙwallon a baya, kuma ana kiran shi da shi yana amsawa. Idan ma baka haɗa sunan shi da sunan dan ƙwallon ba, sai ba zai juya ba ma. Zai na ganin kaman ba shi ka kira ba. To shi sa manzo Allah yake cewa za mu bi sawayen su sawu bayan sawu, taƙi bayan taƙi. Manzo Allah ya ce in a ce za su shiga ramin gafiya, manzo Allah ya ce sai mun bi su. Kuma a cikin bin su nan soyayya ce, cikin bin su nan halaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane mutum, kowane mutum, almar'u ma man ahabba, mutum kowane mutum yana tare da wanda yake so ranar kiyama. Idan kana son mutanen ƙwarai, zaka tashi da mutanen ƙwarai. Idan kana son mutanen banza, zaka tashi da mutanen banza. Da haka ranar kiyama kowa zai tashi cikin tawagar wanda yake so ne. Idan kai kana son annabawa, zaka tashi a bayan annabawa. Kana son salihan bayi, zaka tashi bayan salihan bayi. Idan kana son wani bayahude, bayan shi zaka tashi. Idan kana son wani banasare, bayan shi zaka tashi. Kowa da wanda yake so, to in kana son shi zaka tashi tare da shi ranar kiyama. Allah ka tsare mu. Wa kana ba'dhum qala, wasu daga cikin su ma suka ce nazran ila kathratil jaysh, wasu daga cikin sahabbai da suka ga adadin tawagar sojojin da manzon Allah ya ɗebo, mutum 12,000, kai ka san ba mutane kaɗan ba ne. Ai ko mutum 1,000 ba mutum kaɗan ba ne. Idan yanzu mutane 1,000 suka shigo layin nan, wallahi firgita mu za su yi. In dai mutane ne ba dabbobi ba, wallahi firgita mu za su yi. To mutum a wancan lokacin ma, ba irin wannan lokacin da duniya ma ta cika da yawa ba ma. Wancan lokacin da duniyar ba ta da yawa, mutum 12,000. Kai, wani da ya kalli yawan sahabbai sai ya ce lan nughlabal yau, ya ce yau kam, yau kam babu wani wanda isa ya ci nasara akan mu ko shi waye. Kai kai, shi kaga yawan ne ya ja hankalinsa, sai bai jingina nasara zuwa ga Allah ba. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara kuma tana ga Allah ne, mai cikakken buwaya, mai cikakken hikima. Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Duk yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya nasara, ba ƙarfin sahabbai ba ne, taimakon Allah ne. Za a gane ha ƙararren ka tana baya kai throwback lokacin da muka magana akan Ghazwat Badr, za a gane cewa mutum 313 sun yaƙi mutum 1200, kai ka san ba ƙarfin su ba ne, amma Allah madaukin sarki ne kawai ya kawo agaji. To wannan sai sa wa ƙarshe wa kana qashaqqa zalika ala rasulillah. Wannan magana da shi wannan sahabin yayi, kai sai ta dan damu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ransa. Sai zanto shi a tunaninsa gani yake yawan su ne zai sa su ci nasara, ko da ku Allah bai kawo agaji ba, ko da ku Allah bai kawo taimako ba. Wannan magana sai ta damu Annabi, saboda jarrabawa za ta iya zuwa. Mawaƙi ya ce duk abin da ya baka tsoro wata rana ya baka tausayi. Duk lokacin da kake ganin yawan ku, to wata ran wannan yawan ba zai muku amfani ba. Ai akwai yawan da taron tsiya ne babu shara'i. Aljaysh Islami yubaghatu bir rumati wal muhajimin. Malai to ganan wani faifayi, sojojin musulmai an musu bazata da ruwan kibiyoyi da kuma attackers. Kawai ana ruwan kibiyoyi, ta ina kibiyoyin ke zuwa? Kawai sai suka ga mutane kuma sun afko kansu, ba su ankara ba, ambush aka musu. Intaha al-jaysh al-islami ila Hunain. Malai ce a yanzu ganan wani faifayi na sojojin musulmai sun isa farfajiyar Hunain.
A lailatul lati baina thulatha'i wal arbi'a. Mali ce ko dai zanto sun isa Hunain ranar Talata ko ranar Laraba, li asharin khalawna min Shawwal. Mali ce 10 ga watan Shawwal suka isa farfajiyar Hunain. Wa kana Malik bin Auf qad sabaqahum. To shi wannan arnan da ya ɗebo wancan kabila Hawazinawan ya riga manzon Allah da sahabban Annabi zuwa filin Hunain. Kaga tunda ya riga Annabi da sahabbai zuwa Hunain, kenan su Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai za su wasu same su ne suna filin Hunain din. Kaga ta inda yanzu duk ta inda za su shigo, shi yana nan standby, yana jiran shigowansu. Maliki cewa wa kana fa adkhala jayshuhu bil layl fi dhalika alwadi. To shi wannan Malik ibn Auf sai ya shigar da sojojinsa cikin kwarin, dan kwari ne wajen. Sai ya shigar da cikin kwarin a daren. Wa farraqa kamana'ahu fi turuqi, sai ya raba ambushes ɗinsa a wannan daren. Akwai wanda sun ƙware ambush, su kawai za su afka muku ne ba zata. To sai ya raba su a cikin kwarin, ya ce ku guje bayan bishiyan nan, ku bayan wancan tudun, ku shiga wannan ramin. Wanda su ambush suka ƙware akai, ya raba su a cikin wannan kwarin. Wal madakhil, da kuma dukkan mashiga nan ma ya raba sojojinsa. Duk kwari zaka samu akwai hanyar da ake shiga, akwai hanyar da ba zai yi ka ce zaka fita a kwarin ba. To da haka duk mashiga da za a iya shigowa, sai ya ce to nan magangara ce, ku ku fake a bayan tudu da ku jira su. Wa shi'ab, da kuma dukkan hanyar da ke tsakanin duwatsu, ya ce ku shiga ciki ku ɓuya, ku ɓuya. Wal akhba, da dukkan maɓuya inda mutum zai iya zuwa ya ɓuya, duk ya sa sojojinsu a wajen. Duk wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai ƙoƙari ya ga ganan wani mafaka, bari ya shiga ya ɓuya, kana shiga kawai sai a shaƙe ma wuya a yanka ka. Sai dai ku a ji tsit. Tsammanin wanda suke waje shine ka shiga za ka yi ambush ba, ba su san kai kuma shiganka an yi ambush da kai ba. Wal madayiq, malai ce da dukkan wani waje mai matsi, duk wani waje mai matsatsi, to sai da ya zuba sojinsa. Wasdar ilaihim amrahu bi an yarshuqul muslimina awwala ma tal'uhu. Yace ya ba su oda a matsayin shi na komanda, ya ba su dokar cewa yana so su wa musulmai ruwan kibiyoyi kawai, ruwan masuna, ruwan kibiyoyi a farkon ganin su. Kina kuna ganin sun fara gangarowa, tawagar farko da za ku fara gani, ku musu ruwan kibiyoyi kawai. Summa yashuddu shaddata rajulin wahid, sannan bayan kuna musu kibiyoyi kuna tafiya, kuma sai ku bayan kibiyoyin ku diran musu diran mutum guda. Kun gane karatu? Kibiyoyi na tafiya, su kuma suna bin kibiyoyin a baya. Da haka sahabbai sai su gagara tare wani za su, sai su kasa gane wani za su tare. Kibiyoyin za su kaucewa ko wayannan masu tahowan za su kaucewa. Da haka sai a ruɗa sahabbai. Bisahar, malai ce da dukudukun asbahi, dab gari zai waye, lokacin sahur, ƙarshen dare. Aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jaishahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kintsa sojojinsa. Wa qala alwiyatu war rayat, manzo Allah da a nan ya kulla tutuna da za a ba wa komandojin yaƙi. Wa farraqa halan nas, manzo Allah ya ba wa kowane komanda cewa tutar suwani tana hannun wani, tutar muhajirun na hannun wani, komandan Ansarawa ga tutar ku, komandan wani, kowane komanda manzo Allah ya bashi tutar da tutar sa da jama'ar da ke bayan sa. Wa fi amayati subhi, malai da duhun safi, duhun asuba. Kaga Annabi ya gama kintsa sojojin ƙarshen dare lokacin sahur, dab alfijira kusa ketowa, da dukudukun asbahi, istaqbala almuslimuna wadi Hunain, kawai musulmai suka tinkari kwarin Hunain. Wa shara'u yanhadiruna fihi, basu san me yake ciki ba, kawai kai tsaye sai suka fantsama cikin kwarin. Wa hum la yadruna bi wujudi kumana il aduwi, kumana ul aduwi fi madayiqi hadha alwadi, bas san cewa akwai ambushes, akwai masu ambush na sojojin arnan nan na Hawazinawa sun buya a dukkan wani saƙo saƙo da lungu lungu ba, musulmai ba sani ba. Wa bainama hum yanhaduna Idza tamattara alaihim an-nibal. Malai ce suna sauka, suna gangarawa cikin kwarin, abin da za a fara musu maraba da shi shine ruwan kibiyoyi. Yip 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 yip, shif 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 shif, ta ko ina kawai kibiyoyi zuwa suke. Wa idza kata'ibul aduwi qad shaddat alaihim shaddata rajulin wahid. Malai ce kuma a lokaci guda kawai sai ga special forces, sojoji na musamman na wa'annan Hawazinawan, sun afko musulmai afkowa ɗaya. Fanshamar almuslimuna raji'in. In kai ne, me zaka yi? Juya ba? Su ma haka suka yi. Kawai musulmai a take sai suka yunkura na su koma da baya. Kaga dama sakowa suke. Kawai a take suka yi kwana, suka yi reverse, za a juya a koma saman tudu. La yalwi ahadun ala ahadin, ba wanda yake juyawa ya kalli waye ma a gefensa. Nafsi nafsi ne kawai yanzu, ta kaina kawai nake yi. Wa kanat hazimatun munkira. Male ce wannan tarwatsa musulman da aka yi gaskiya tarwatsawa ce wadda ta yi muni. Hatta qala Abu Sufyan bin Harb, Abu Sufyan yake cewa wa hadithu ahadin bil Islam. Kaga shi Abu Sufyan Fathu Makka ne sai musulunta. Shi bai daɗe ba, kwanan shi 19 da musulunta. Kwana kwana ne musulunta. Yake cewa la tantahi hazimatuhum duna al-bahri al-ahmar. Yace ai tarwatsa mu da suka yi, sun dinga kora mu har sai da suka ma kai mu bakin gabar Red Sea. Wa saraka Jabalatu aw Kallatu bin al-Hanbal, wani mutum mai suna Kallatu bin Hanbal ko kuma Jabala bin Hanbal yake cewa ala batala sihr al-yawm. Yace ku saurara jama'a, shi yana cikin arnani. Yace ai tsafin Muhammad yau ya karye. Tsafin da yawa mutane yake ga ya sabon shi ba abin da zai same su, ai tsafin da ya musu gashi nan gaba ɗaya ya karye, sun juya sai guduwa suke, tsafin shi ya karye. Wani haza Rasulullahi jihatul yamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga kowa ya tarwatsi, an watsi, an koma da baya. A cikin tactics na yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya diverting, sai ya karkace zuwa gefen dama daga inda annabin yake sakowa, kawai sai ya karkace ya koma gefen dama. Wa huwa yaqul, annabi yana cewa halimmu ilayya ayyuhan nas. Mazala ya ja ku mutane, ku taho gare ni, kowa ya zo ya shiga bayana ya buya. Ana Rasulullah, ni tabbas dan aiken Allah ne. Ana Muhammad bin Abdul Muttalib, ni ne Muhammad dan Abdul Muttalib, ku taho bayana, kar ku gudu, ni zan shiga gaba, duk abin da zai faru ya faru. Shi yasa sahabbai suke cewa ba taɓa yin jarumi gwarzo irin manzon Allah ba. Lokacin da wuta ta yi wuta, shi tinkarar wutan yake yi. Lokacin da ake guduwa, shi cewa yake a zo bayan sa a samu mafaka, shi kadai ne a gaba. Walam yabqa ma'ahu fi mawqifihi illa adadun qalil min al-muhajirin wal ansar. Kowa ya watse a mutum 12,000 nan, babu kowa wanda suka rage tare da manzon Allah, ba su wuce 'yan tsirarin muhajirun da 'yan tsirarin Ansarawa ba, su ma ba su wuce ɗan ka irga ba. Tis'atun ala qawli Ibn Ishaq. Ibn Ishaq a cikin Asiratin Nabawiyya ya ce ba su wuce mutum tara ba. Ka duba, a 12,000 an watse sauran mutum tara. Abin ba kyau ba? Wathna ashara ala qawli Nawawi. Imam Nawawi yake cewa sun kai mutum 12 suka rage. To ga mun wani dama dama a 12,000 saura 9,000, saura mutum tara. Ba fa 9,000 fa, ƙwaya tara ko ƙwaya 12, kowa ya watsi. Wa sahihu ma rawahu Ahmad wal Hakim fil Mustadrak min hadith Ibn Mas'ud. Ma ya ce amma magana fi inganci ne abin da Imam Ahmad da Al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah suka rawaito a cikin Al-Mustadrak daga Abdullahi dan Mas'ud cewa kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Hunain. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar yaƙin Hunain. Fa walla anhu an-nas, mutane gaba ɗaya suka juya manzon Allah baya. Wa thabat mahu 80 rajulan, sai zan wanda suka rage kwata kwata ba su wuce mutum takwas ba ne tare da manzon Allah. Kaga wannan ruwayar da ake cewa ta fi inganci ma mutum nawa take? Tace ta ma rage daga ruwayar tara. Min al-muhajirin al-ansar. Wannan mutum takwas din fa combination ɗin muhajirin da al-ansar ne. Fa kunna ala aqdamina wa lam nuwallihim ad-dubur. Dan Mas'ud ya ce a lokacin muna tsaye kan kafafuwan mu, amma mu din ba mu juya da baya ba, mun tsaya ayi mutuwar kasko.
Warawa Tirmidhi min hadith Ibn Umar, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar bi isnadin hasan, da isnadi kyakkyawa, cewa laqad ra'aytana yawm Hunain, ya ce ina ma a ce ka gan mu ranan yaƙin Hunain. Wa innan nasa lamuwallin, ya ce mutane a lokacin gaba ɗaya sun juya da baya. Wa ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mi'ata rajulin, ya ce a tare da manzo Allah adadin wanda suka rage ba su kai mutum 100 ba. In ka ɗauki highest number shine mutum nawa? 100 ba? Ka iya cewa 12,900 sun gudu. Wa hina idin zaharat shuja'atun nabi sallallahu alaihi wasallam. Malai a lokacin za a shaja'atun nabi, shaja'atun nabi, gwarzantaka da ƙarfin manzon Allah a lokacin ta bayyana ƙarara, allati la nazira laha. Malai ce wadda wannan ƙarfin manzon Allah babu abin da za a kwatanta ta da shi. Ai sai mutum zai zuwa kusa da kai za a ce ba za a kwatanta kai da shi ba. Babu wani mutum da za a ce ga tsa ga ma ya zo kusa da manzon Allah babun gwarzantaka, babu. Wa qad dafiqa yarkadu baglatahu qibala al-kuffari. A lokacin Annabi sallallahu alaihi lokacin da aka watse shi, manzo Allah zaburar alfadarinsa ma yake yana yin kan wa'annan tawaga arnan. Wa huwa yaqul, yana ma cewa ana nabiyyu la kadhib, cewa yake ni annabi ne ba ƙarya nake ba. Alabnu Abdul Muttalib, ni anabnu Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne, gidanmu babu ragwantaka. Bayan dama gidanmu babu ragwantaka, kuma ni fa annabin Allah ne, in gudu in je ina? A'a. Qul innal mauta alladhi tafirun minhu fa innahu naqi. Mutuwar da ake ta guduwa wa din, a lokacin da kake guduwa wa ita kake zuwa ka tara. Inda mai yiwa ka zauna inda kake, wala Allah ma ka rayu. Amma lokacin da kake tunanin bari ka gudu, a lokacin kake zuwa ka tarar da ita. Kuma likulli ajalin kitab. Dattijo, idan kwananka bai kare ba, in za sa ka a kura tanda a kulle, in dai da sauran kwananka za ka fito sosai fa. In dai za a sa ka a kura tandu a kulle ka, wallahi inda sauran rayuwarka za ka fito. Ka san kura tandu mene? Ƙaramin me? Da me ake shi? Ya kalan shi yake? Ya kalan shi yake? Eh, wani kala ka gani kai? So yake faɗa min wani kala ka gani kai? Abdullahi har da gemu sha'a bai san shi ba. Baka san shi Allah? Baka da kaka ne? Na farko a ne, na farko na fata ne ba? In ka samu tsohuwa tukub za ka samu nata na fata ne. Eh, dan fale bale haka za ka ga za ta sa kwalli sai ta rufe bakin, sai da jijjiga ya tuwo. Ɗazu da muke karatun nan da mata, yanzu ana ganin rashin sa kwalli wayewa ne. Ba gani mata sun sa kwalli? Da suka daina sa kwalli suka fara sa gazal. Yanzu an gazal ɗin ma is outdated. Eh, babu yayin da ne. Eh, sai makeup. Sai makeup. Kuma cutar da kai ne ba? Wani likitan fata yake cewa mu da kanmu muke kashe kanmu da kanmu. Yace duk abubuwan da muke amfani da su wajen gyara jikinmu da shi, har wadda kake ganin normal ɗin, ya ce is abnormal. Allah da tijo. Shine CMD na likita na asibitin fata da ke Abuja Federal. Yace in zai ba wa mutum shawara, in kana so fatarka ta zauna lafiya kuma jikinka ya zauna lafiya, ka tsufa fatarka da kyanta, ya ce duk sabulun da ka ga ana wa yara wanka da shi, da shi ya kamata kake yin wanka. Sabulun wankan yara. Saboda ƙarfinsa bai da ƙarfi sosai, da haka ba zai cutar da fatarka ba. In kana so ka huta, man da ake shafawa yara, to shi ya kamata kana shafawa, ba zai cutar da fatarka ba. Sannan ka yawaita shan ruwa.
Amma ya ce duk wani sabu da kake gana ce medicated soap, wane ne soap, menene soap, ya ce in ka kula kana wanka da shi zaka dinga jin yaji a idonka. Effect ne. Yadda kake effect ɗinsa a idonka, to haka a fatan ma yake maka effect. Kai ka fi so ka fito kana ƙanshi, ka shigo mutane baka shafa tare kana ƙanshi ba, zaka ji ƙanshi in ka tsufa. Eh fa. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa Annabi Abdul Muttalib. Manzo ya ce ni dan Abdul Muttalib ne. Bi da anna Aba Sufyan bin Harith kana akidan bi lijami baglatihi. A lokacin fa Annabi sallallahu alaihi wasallam jan akalar alfadarin sa yake yayi kansu. Abu Sufyan bin Harith shi kuma ya riƙe igiyar akalan ta ƙasa yana jawo Annabi baya. Wal Abbas bi rikabihi. Al Abbas baffansa, idan za a hau alfadari akwai dan matakala da ake, wani dan ƙarfe da ake taka a hau ba, shi kuma ya riƙe wannan karfen suna jawo alfadarin baya. Yakfanuha alla tasra, suna janta kada ta yi sauri ta je inda Annabi yake so ya je. Annabi yana janta yi gaba, su kuma suna janta ta yi baya. Thumma nazala Rasulullah, Annabi sai ya ga wayannan mutane sun hana shi zuwa inda yake so ya je. Annabi kawai sai sauka akan wani alfadarin. Fastansara rabbahu, a take maza Allah ya nemi Allah ya bashi nasara akan wannan abokanan gaban. Yace Allahumma anzil nasruka, ya ce ya Allah ka saukan mana da taimakonka, Allah ka saukan mana agajinka, Allah ka saukan mana taimakonka, Allah ka saukan mana agajinka. Ruju'ul muslimin wa ihtidamul ma'araka. Malai ya ce to yanzu ga musulmai sun dawo, musulmai sun dawo, yaƙi ya ƙara ɗaukan zafi. Wa amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ammihi al-Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam atake sai umarci baffan shi al-Abbas, wa kana jahira saut. Dama mutum ne wanda yana da madaukakiyar murya. Ka san kowa da da Allah yake bashi. Irin yanzu yadda Malam Isa zai daga murya kira sallah, Alhaji Abba za su daga murya su kira sallah. Wallahi idan naje rabin muryar sa Alhaji, wallahi shakewa nake. Kafin naje rabi volume dina ba, in ina ƙara volume din, kafin naje rabi kawai sai in shaki. In na gama mahanji wannan yana ciwo. Eh, shi yasa ai kullum malamai suke faɗa, in kaga Allah ya ba shi yasa wala tamannu ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'din. Kada ka dinga burin abin da Allah ya ba wani ya baka. In Allah ya ba wani abu, to kai ma akwai abin da Allah ya baka bai bashi ba. Za ga wani Allah ya masa baiwar talauci, kai kuma Allah bai baka wannan baiwar ba. Na? A? Hisabun ka ranar kiyama kaɗan. Miliyan ɗin kaɗai a duniya ka ba da bayani ka wuce. Mai miliyan 10 ta yana kaga ka sai ka jima aljanna ka tsufa ma zai shigo. Ba ka so? Bai talaucin? Oh, ba so kake bari Allah ya haɗa ku ne. To shi Allah masa baiwar madaukakiyar murya sosai, jahirar saut. An yunadi sahaba, manzala ya ce ka kira sahabbai. Qala al-Abbas, al-Abbas sai ya ce fa qultu bi ala sauti. Sai na daga muryata madaukakiya nace aina sahabu Samura, ina tawagar sahabban da suka yi wa Annabi mubaya'a ƙarƙashin itaciya. Sun wa manzon Allah mubaya'a cewa babu gudu babu ja da baya. Qala fa wallahi laka anna atafatahum hina sami'u sauti atafat albaqi ala auladiha. Malaci sai ya zamanto dawowarsu yadda ƙasar abin nan saniya idan ta hango ɗanta daga nesa, yadda za a ga ta taho da gaggawa tana ƙoƙarin bashi taimako da agaji, haka suka dawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Faqalu ya labbaika ya labbaika, suka ci ansawa gare ka babban Annabi, ansawa babban ansawa gare ka. Wa yadhhabu rajulu liyuthniya ba'irahu fala yaqdir alayhi. Mutum zai tafi ma liyuthniya ba'irahu, yana ƙoƙarin ya ga ya sarrafa raƙuminsa, amma ba zai sarrafa raƙumin ba. Mutum ne ya gudu akan raƙumin, yana so raƙumin ya dawo, raƙumin ma ya tsorata. To ya gagara juyar da raƙumin ma ya dawo da raƙumin filin yaƙin. Fa ya kudu dir'ahum, kawai sai ya ɗauko rigar yaƙinsa. Fa yaqdhifuha fi unuqihi, ya zira ta a cikin wuyansa, bulletproof ɗinsa.
Ko takobi furub ba. Wa ya'khudhu sayfahu, ya ɗauki takobinsa, wa tursahu, ya ɗauki makarinsa, wa yaqtahimu an ba'irihi, ya duro akan raƙumin nasa. Yukhalli sabilahu, ya ƙyale raƙumin ya tafiyarsa, shi zai kawo agaji ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ya ummu saut, sai ya dinga bibiyo inda muryar take tahowa, yana bin sautin yana tahowa, hatta idan ijtama ilaihi minhum mi'atu, har sai da mutum 100 suka tare tare da shi. Kafin ka ce me, sai ga mutum 100 sun tare da Al-Abbas. Istaqbalun nas waqtataru, atake mutum 100 sun tare ga Abbas, sun zo jikin manzon Allah, sun fara yaƙi. Kawai sauran sabbin ma suka ce, ah, to ai fa an ma dawo, kowa sai ya dawo. Wa surifati da'awati ila al-ansar, manzala sai ya ce to ka juya, ina Ansarawa suka yi nan, muhajirun eh an kira su, Ansarawa sai na ce to nan ma juya ka kira su. Ya mashar al-ansar, Abbas ya ce ya ku tawagar Ansarawa, ya mashar al-ansar, ya ku tawagar Ansarawa. Thumma qasirat da'watu fi Bani al-Harith bin al-Khazraj. Daga ƙarshe dai manzala sai ya sa kiran ya tike, kiran ya ƙare zuwa ga kabilar al-Haris bin al-Khazraj. Ce ya ku kabilar Haris bin Khazraj, ce ga mu nan, ce kuma ku taho. Daga nan kowa an kira shi ya ƙare. Wa talahaqat kataibul muslimina wahidatan talwal ukhra kama kanu tarakul mawqi'a. Mali ce sai zamanto sojojin kundin balan musulmai sun dinga tawaga na biyo bayan tawaga, tabiya tawaga na biyo bayan tawaga, yadda suka gudu tawaga tawaga kuma haka suka dawo tawaga tawaga. Wa tajalada fariqan mujaladatan shadida. Mali ce sai kuma aka fara gwabza yaƙi tsakanin ɓangarori guda biyun, gwabzawa mai tsananin gaske. Wa nazara Rasulullahi ila sahati qital, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai leƙa ya kalli farfajiyar filin yaƙin. Wa qad istaharra wa tawahtadam, farfajiyar filin yaƙi ya ɗau zafi, yaƙi ya tsananta. Fa qala, Annabi sai ce al'ana hamiyal waqis. Manzo Allah ya ce yanzu ne tandan waina ta ɗau zafi, yanzu ne yaƙi yaƙi, ai da zuba a fara ba. ثم أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم قبضة من تراب الأرض. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki, ya damki wata ƙasa, ya damki yadda ya damki damƙar ƙasa kaɗan haka na hannunsa. A wata riwaya da ke cikin Mustadrak, dan Mas'ud ne manzo Allah ya ce dan miƙo min ƙasa. Abdullahi dan Mas'ud ya miƙo manzo Allah ƙasa, farama biha fi wujuhil qaum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya watsawa tawagar su arnan inda suke, manzo Allah ya watsa ƙasar a inda suke. Wa qala, Annabi sai ya ce shahatul wujuh. Manzo Allah ya ce fuskoki sun tozarta, sun wulaƙanta, sun ji kunya, sun tozarta, sun yi muni. Fama khalaqa Allahu insanan illa mala ainahu turaban min tilkal qabda. Babu wani mutum a wancan tawagar wanda Allah ya halitta masa ido a fuskarsa face ƙasan nan ta yi ta cika masa ido. Ba wai tsakuwa da shiga mai rufa ƙasa zaka ji kamar an gwala idan ka an kwara. Zaka tsaya maganin yaƙi ido a rufe ne ko zaka tsaya cire ƙasa ne? Falam yazal hadduhum kalilan wa amruhum murbidan. Malai ce sai zamanto kaifin ƙarfinsu yana ta yin rauni, yana ta yin rauni, al'amarinsu kuma yana ta yin baya baya baya. Inkisaru haddatul adu wa hazimatuhu as-sahiqa. Malai ce karya lagon abokanan gaba da kuma tarwatsa su tarwatsawa ta ƙarshe. Wa ma hiya illa sa'atin qala'il ba'da ramil qabda. Malai ce bai rage, bai wuce 'yan lokuta kaɗan ba, 'yan wasu lokuta kaɗan ba bayan manzo Allah ya watsa wannan ƙasar, hattan hazamal adu, take kawai abokanan gaba suka tarwatse hazimatan munkira. Malai ce tarwatsewa mummuna. Kaga 1-1 a baya Abu Sufyan ya ce hazimatun munkira, anan ma kuma hazimatun munkira ba shi. Wa qutila min Thaqif wahadahum, a cikin kabilar Saqif kadai an kashe na hawa 70, na hawa 70, an kashe mutum kusan 70. Wa hadha almuslimuna ma kana ma al'adu min malin, atake kuwa a suka gudu, aka fara guje-guje na samun tsira da rayuwa. Musulmai kuma suka rabauta da dukiyar da suka zo da shi na kuɗaɗai, wa silahin da makamai, wa zu'unin da wannan hudajin, wannan keken. Wa hadha huwa at-tatawwur alladhi ashara ilayhi subhanahu wa ta'ala fi qawlihi. Malaci wannan shine canji da Allah madaukin sarki ya faɗa ya faru a filin Hunain, cewa a farkon yaƙin an so a ci nasara akan musulmai, daga baya Allah ya canza al'amarin. Shine Allah ya cewa wa yawma Hunaini A ranar yaƙin Hunain, idh ajabatkum kathratukum, yawan ku ya ruɗe ku, yawan ku ya burge ku, falam tughni ankum shay'a, yawan kun nan sai bai amfanar da ku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, ƙasa sai ta yi kunci, ta takure duk da yalwar da Allah madaukin sarki ya mata. Thumma wallaytum mudbirin, Allah ya ce kawai sai ga kunan kun juya da baya kuna ta guduwa. Da Allah ya ga haka, dan ya nuna muku cewa dama na sauran da kuke ci a filin yaƙi ba ƙarfin ku ba ne, taimakon Allah ne. Ba kuna ganin za ku iya ba, to an nuna muku ba za ku iya ba, to bari kuma Allah ya kawo agaji. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukan masa nutsuwa, shi yasa bai gudu ba. Wa alal mu'minin, mu'minan da suka gudu ma sai Allah ya saukan musu nutsuwa suka dawo. Wa anzala junudan lam tarauha, Allah ya saukar da tawagar sojoji da ma ba kwa ganin su, mala'iku. Wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da kafirai a hannunku. Wa dhalika jazaa'ul kafirin, Allah ya ce wannan shine sakamakon dukkan wani kafiri wanda ya ƙi yadda ya bi Allah, ya ƙi yadda ya bi manzon Allah, to sakamakon shi za a kashe shi ne a filin yaƙi, ya mutu a wulaƙance, kuma ya je shi Allah ya sa shi a wuta. Za mu tashi harakatul mutarada, lokacin da suka juya suka fara walle falle falle suna guduwa. Allahumma salli.